Abban Sojoji, littafi na 123. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 123. A littafin da ya gabata, littafi na 122, mun dakata ne daidai inda "Subhanallahi, me nake gani haka?" Muryar Abba ce ta karaɗe kunnuwansu. Gaba ɗaya suka juyo, kowa na huci suna kallon shi. A lokacin SGR ɗin ya saki sayar shi daga hannuwan shi. Da gudu gudu ta miƙe tana kuka ta nufi wurin Abba. Gaba ɗaya ta faɗa jikin shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Rungumo ta yana ɗan bubbuga bayanta yayin da idanuwan shi ke kan SGR ɗin da Abu Sufyan. Abun ba ƙaramin ɗaure mishi kai yayi ba, yadda SGR ɗin ya manta wane ne Abu Sufyan a wurin shi har ma yake ƙoƙarin yin dambe da shi. Hauka maganin ki Allah. Abu Sufyan, da hankali da hankalinka kake koyi da Rafa'id kamar wasu tsararrakin juna? Duk akan wane ne kuke wannan faɗan? Ya yi tambayar tare da mayar da idanuwan shi akan SGR wanda ma ke tsaye har a lokacin sama yake kallo, bai sauko da kansa ƙasa ba. Rafa'id kan ka bani mamaki. Ka rasa da wa za ka yi dambe sai kawunka, ƙanin mahaifinka? Anya baka fara shaye-shaye ba? Na fara zargin ka. A fusace juya tare da shigewa cikin bedroom ɗin shi ya ja ƙofa ya rufe. Ban san meye Rafa'id ɗin yake ɗaukar kanshi ba. Ta ya zan ba yarinya umarni a matsayina na mahaifinta, sannan ya ce dole sai ta take umarnina ta bi nashi? Saboda haka fa yake ƙoƙarin buguna sai ka ce wani tsaransa. Da alama ran Abu Sufyan ya ɓaci sosai. Yana maganar yana nufo inda masu abban suke tsaye shi da Serish. Hannunta na riƙe cikin na abban. Wani irin zazzaɓi ne ya rufar mata mai zafin gaske. Ga ciwon kai mai tsanani da take fama da shi. Duk don ma saboda tashin hankali da suka jefa ta a ciki, kuma har a lokacin kuka take yi. Sam Abba bai ji daɗin abin da ya faru ba. Ka yi haƙuri Abu Sufyan, abin da ya yi bai kyauta ba, duk da ba laifinsa ba ne, irin rayuwar da aka saba yi mishi ita kenan tun yana yaro. Komai ya yi mishi, komai ya yi, komai na rayuwa yi masa ake yi, kuma in ya ba da umarni bi ake yi don ma tsoron kada ma ran shi ya ɓaci. Gyaɗa kai kawai Abu Sufyan ɗin yayi tare da cewa, "Babu komai, ai na san halin shi sarai, shi yasa ma ban ji zafin abun sosai ba, ina yi mishi uzuri." Ya karasa magana tare da kallon Serish wadda take ta faman matse kwalla. Suna haɗa idanuwa da shi ta sunar da kanta ƙasa. "I am really sorry, my daughter, ban yi hakan dan na ɓata miki rai ba." Cikin shekar kuka ta ce, Am daddy, cewa fa kai fa zaka yafe ni a cikin 'ya'yanka idan har na bi umarninsa." Murmushi ya dan sake akan fuskarta kafin ya ce, "Wasa fa nake miki, ban da hankali ne? Ai ko da a ce kin bi umarnin nasa ba zan faɗi haka ba, zan dai ji ɗaci a raina. Na faɗi hakan saboda ina gudun ki bi umarnin, ina gudun ki ƙi bin umarnina ne." "Daddy, ni dai bana son wannan wasan, don Allah kada ka ƙara faɗa mu haka." Yadda ta yi maganar ba ƙaramin dariya ya so ya ba su ba, don ma sai da mata dan bubbuga ƙafafuwanta ƙasa don ya tabbatar da cewa ba ta so. "Insha Allah ba zan ƙara ba, kin yi ƙoƙari, ki yi haƙuri kuma." Ɗago mishi kai ta yi alamar ta yi haƙuri ɗin. "Wato ma kun sasanta tsakanin ku ko? Ni kuma kun bar mun yaro na cikin wani hali ko?" Abba ne ya maganar cikin zolaya, har da ma ɗaure fuskar shi. Abu Sufyan ya ce, "Yaya, ai kai kaɗai ma ka san yadda zaka shawo kan shi, dan yanzu duk wanda ya yi gigin zuwa wurin shi ba ƙaramin matsala za a samu ba." Murmushi Abba ya kafin nan ya ce, "Shikenan, zan je in lallashi abona, kai kuma ka ja ‘yarka ku wuce ku bani wuri." Hannun Serish Abu Sufyan ya riƙe tare da janta suka bar fat ɗin yana dariya. A bakin ƙofar bedroom ɗinsa ya tsaya cike da zulumin ta ya zai shawo kan SGR. Hannu ya saka ya knocking ƙofar, shiru, SGR bai buɗe masa ƙofa ba. Hannu ya saka ya ƙara knocking ɗin ƙofar yana kiran sunan shi. "Rafa'id, ka zo ka buɗe min ƙofa, ina son magana da kai." Shiru, bai yi motsi ba. Babu alaman zai buɗe masa ƙofar. Kwantar da kai Abba yayi a jikin ƙofar cikin lallashi ya soma magana. "Haba Rafa'id ɗina, ni ne fa abbanka. So kake yau in gaza ma runtsawa? Idan ma har baka zo ka buɗe min ba, a nan zan kwana." Ya karasa magana tare da tsugunawa ƙofar ɗakin nashi. Abu kamar wasa ya fara gyangyaɗin bacci. Duk in ya ɗan farka sai ya ambaci sunan shi, "Rafa'id, ka buɗe min ƙofa. So kake na kwana a nan?"
Duk wannan surutun da abban nasu ke yi kaf a kunnuwan SGR, wanda ke zaune a saman front chair na dressing mirror ɗin shi. Ya kife kanshi a saman dressing mirror, gaba ɗaya sumar kanshi ta rufe mishi side by side na fuskar shi. Zuciyar shi ba ƙaramin tafarfasa take mishi ba. Ran shi ya yi mugun ɓaci, wai har sai har shi zai ba da umarni a ƙibin umarninsa. Ba kowa ya fi jima haushi ba face uncle ɗin nasu, dan me zai yi iko da Serish saboda kawai dai ya haife ta? Wani irin huci ne ke fita a kan shi, tabbas sai ya nemi matsayin da ke a sama da na mahaifinta, ba don komai ba sai don mai iko da ita akan idon mahaifin nata kuma. Yana cikin yin wannan zancen zucin ya ji muryan abbansu kamar mata wanda ya sha giya. Saurarawa ya yana sauraron waƙar da abban sun ke rera masa daga waje. Tun yana yaro idan aka ɓata mishi rai ya fusata, da gudu da yake shiga bedroom ɗinsa ya rufe ƙofa. Idan ma abban sun yana so ya sauko daga fushin da yake yi ne, sai ya zo ƙofar ɗakin yana ƙwanƙwasawa yana rera masa waƙa, cikin ƙanƙanin lokaci yake saukowa daga wannan fushin. Jikin shi ba ƙaramin sanyi yayi ba, ɗan ɗagowa yayi da kanshi ya wurga idanuwansa akan agogon bango da ke manne a kusan ƙarfe 1 na dare. Abban su na waje ya ƙi tafiya, kuma in har ma bai buɗe mishi ƙofar nan ba, to a nan wurin ne zai kwana, saboda ya taɓa yi mishi irin haka. Miƙewa ya jikin shi babu wani ƙwari ya ƙarasa tare da janyo ƙofar ya buɗe mishi. Jin an buɗe ƙofar ya sa abban nasu miƙewa, jiki na rawa, suna haɗa idanuwa da Izziya ɗin, ya saka hannuwan shi a idanuwan shi yana yi mishi kukan ƙarya wai ya bar shi a waje. Sanyi ya buge shi. Hakan da ya yi ba ƙaramin dariya ya so ya ba SGR ba. Juyawa SGR ɗin ya yi tare da shigewa cikin bedroom ɗin. Abban ya bi bayan shi, a gefen gado suka zauna suna fuskantar juna. Yanzu faɗa mun, me yake damunka? Shiru ya ɗan yi tamkar ba zai tamka mishi ba. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce, Abba, uncle ya gama da ni. Har ni zan ba yarinyan can umarni ya hana ta? Dan kawai da yana taƙamar cewa shi mahaifinta ne. Yana magana muryar shi tamkar ma na ɗan maye tana shaƙewa saboda tsabar ɓacin rai da yake ciki. Rafayat, ni ban san ma me zan ce maka ba. Ban san me zan faɗi maka ba. Ka san dai ina son ka, ina son farin cikin ka ko? Duk wani abu da kake so ni ma ina yi maka shi. Amma ban da wannan, zan iya iko da Abu Sufyan amma ba zan iya iko da ‘yarsa ba. Shi mahaifinta ne, dole ta bi umarninsa, ta yi mishi biyayya. Bijire mishi zai iya sa ta fuskanci matsala a cikin rayuwarta. Bai karasa magana ba Izziya din ya ce, that means ba wanda ya isa iko da ita sai shi kawai? Kenan ni bana da wani matsayi a wurinta? Ba mu isa mu sa ta abu ta yi ba kenan? Jinjina kai abban su ya tare da cewa haka ne. Maganar gaskiya babu wanda ya isa ya iko da ita a halin yanzu bayan mahaifinta, sai kuma bayan mahaifiyarta sai kuma shi. Abba, babu wani sama da su wanda zai iya iko da ita fiye da mahaifinta? Ya yi maganar ran shi a ɗan ɓace yana kallon abban nasu. Gyara zama abban su ya fuskar nan tashi ɗauke da wani ɓoyayyen murmushi ya ce, duk duniyan nan bayan su mutum ɗaya ne wanda zai iya yin iko da ita fiye da iyayenta. Wane ne shi? Ya tambaye ta. In ya tambayi mahaifin nashi yana jiran amsar da abban nasu zai bashi. Shi ne mijinta. Shi ne wanda zai iya yin iko da ita fiye da iyayenta. Mahaifinta zai iya yin kiranta ta zo gida, mijinta ya hana ta. Yana ji yana ganin mijinta zai hana kuma ya hannu, kuma dole ma ta hannu, ko tana so ko ba ta so. Hannu ya din ya saka tare da dafe kanshi yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, Abba, babu wata hanya sai wannan? Jinjina kai abban nasu ya tare da cewa that's the only solution. Ya karasa magana yana kallon fuskar SGR. A cikin zuciyar shi kuwa Allah Allah yake akan ya amince zai aure ta. Shikenan burin shi zai cika ganin cewa Rafai din yayi aure. She's too young for me. Ni ba zan iya auren yarinya da ko secondary school ma bata kammala ba. Wannan abun kunya ne a gare ni da matsayina in aure ta. Da wani ido ma duniya za ta kalle ni? Zuru abban su yayi yana sauraron shi, wato SGR har yanzu yana nan da wannan ji da kan nashi. Hannu abban su ya saka tare da dafa shoulder ɗinsa sannan ya ce, Rafait, ni ma ban goyi bayan hakan ba, idan ma har ka aure ta girman kanka zai faɗi ne. Amma ga wata shawara. Dan ɗagowa yayi da idanuwan shi masu ɗauke da bacci ya kalli abban nasu ya ce, wani shawara ne wannan? Muryar shi a kasalance yayi maganar. Abba ya ce, me zai hana ku yi auren yarjejeniya a tsakaninka da ita yarinyar? Kamar ya kenan? Ƙayataccen murmushi abban nasu ya saki kana yana kallon shi kafin ya ɗaura da cewa, wata nawa ya rage muku ku koma US? Saura wata 3, ya ba shi amsa. Abba ya ce, yawwa, before wata 3 ɗin nan su kamun wata 3 nan su cika, me zai hana ka aure ta a matsayin contract marriage don ta yi maka aiki kawai na tsawon wata 3?
Kamar yadda kake so, da zaran time ɗin ya cika kawai sai ka bata divorce letter ɗinta. Amma ya kake gani? Shiru SGR ɗin ya ɗanyi yana nazarin maganar abban nasu kafin ya ce, "Abba, bacci nake ji. I will think about it before tomorrow." Ba damuwa, kafin gobe ɗin ya kamata kai tunanin abin da ya dace. Zan jira jin amsar ka da safe. Ya karasa magana tare da juyawa ya fice daga ɗakin nashi. Blanket ɗinsa ya ja ya lulluɓe jikin shi har zuwa neck ɗinsa. Maganar abban su ce ke ta yi masa yawo a cikin kanshi. Ga bacci yana ji amma ya ƙi ɗaukarsa, sai faman juyi yake yi a saman gado. Tabbas in ya aure ta zai ci galaba akan uncle ɗinsu. Yana so ya dinga commanding ɗinta akan idon mahaifinta kuma ba yadda zai yi da shi. Na biyu kuma yana so yarinyar ta ci gaba da aiki a ƙarƙashin ikon shi har ma zuwa lokacin da zai koma US. Idan ma har yana so ma hakan ma ya faru kenan, dole ma sai ya aure ta. Oh my God. That could not be possible for me as a Surgeon General to marry a young girl who has not even finished her secondary school. Ya furta hakan tare da jan blanket ɗinsa ya rufe fuskar shi, da ƙyar bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Saukowa down Abba ya yi, fuskan nan tashi ɗauke da wani murmushi. A nan ya samu Abu Sufyan tsaye yana jiran shi, yana ganin ya tunkare shi. "Ina sayar ɗin take?" Abu Sufyan ya ce, "Tun da ma ta wuce ɗakin su. Ni ma kai nake jira ma mu yi sallama kafin in je in kwanta. Amma ya kuka kare da Rafai ɗin? Ina fata dai ya sauko daga fushin nan nashi." Fuskar Abba ɗauke da murmushi ya ce, "Da ƙyar na shawo kan shi, yanzu haka ma ya kwanta. Sai kai haƙuri da surkin naka." Dariya Abu Sufyan yayi kafin ya ce, "Ai ni ban san ma ya za mu kare da Rafayet ba. Lamarin ya fara bani tsoro, ƙoƙarin bugu na fa yake yi fa. A haka fa zan zama surkin nashi. Yana yi min ma kallon tsaransa. Lokacin da na shiga ɗakin nasa samun shi fa na yi fa ya damƙi gashin kansa. Ya damƙi gashin kanta ya ɗaga ta sama kamar ma wata 'yar bebin roba. Yarinya sai kuka take tana ba shi haƙuri, amma ko a jikin shi." Abba ya ce, "Ai Rafayet sai addu'a, amma abun nashi ƙara gaba ma yake yi. Yana ji da ƙarfin nan nashi, ba kowa ma zai iya jure zama da shi ba." Suna tafiya suna fira har ma suka zo ƙofar ɗakin Abba. A nan suka yi sallama da Abu Sufyan ya wuce nashi ɗakin. Fuskar shi a washe ya shiga ɗakin kamar ma an ce ya ɗaga idanuwan shi, karab suka sauka akan Junaid da ke baje saman gado yana bacci. Ga mominsa a gefe guda, abun ba ƙaramin ɗaure mishi kai yayi ba. Daga fitarsa har ya shigo ɗakin shi. Anya ko Junaid shi kaɗai ne? Yaro kamar mai iska? Har leƙa ɗakin shi yayi ya same shi kwance yana sharan bacci shi da Talal. Amma yanzu daga dawowar shi ma ya same shi a ɗakin shi. Cike da takaici ya shiga cikin ɗakin, gefen gado ya zauna tare da sa hannuwa ya bubbuga kafar shi. "Junaid, Junaid," da ƙarfi yake ambaton sunan shi, ya tsina fuska Junaid ɗin ya shiga yana faɗin, "Wai wane ne ke son takura min?" Ya yi maganar yana ɗan ware idanuwan shi masu ɗauke da bacci. Harara abban su ya jefa mishi tare da cewa, "Ubanka ne, buɗe idanuwanka ka ganni mara mutunci." Ko da ya ji muryar babansu sai ya ƙara tamke fuska yana faman murguɗa masa baki. Abba ya ce, "Ye, ni kake murguɗa ma baki?" Zumbura masa baki ya ƙara yi, har da ma saka hannuwa ya toshe kunnuwansa don ma kar ya ji ma muryan abban nasu. "Na san maganin ka, yaro." Ya yi magana tare da kai hannuwansa saman side drawer ya ɗauko bottle ɗin wata da yake ajiye a sama. Bude murfin roban ya shiga yana faɗin, "Zaka tashi ko sai na watsa maka ruwa?" Wuri-wuri ya fara yi masa da ido yana jira ya gama ta da gaske abban nasu zai jiƙa shi da ruwa ko kuma. Jin yayi banza da shi ya sa shi ɗebo ruwa a murfin roba ya watsa mishi a sanyinsa. A saman fuskar shi ya watsa, ai kuwa a gigice tashi zaune jikin shi na kyarma. Hankalin abban nasu ba ƙaramin tashi ba ganin yadda ya tsorata daga watsa mishi ruwa a fuska. Abu kamar wasa sai ga Junaid ɗin yana kuka, hawaye jaga-jaga a fuskar shi. Tsawa abban su ya ɗan daka mishi tare da cewa, "Yi min shiru, rigimamme kawai." Wannan magana da abban su yayi ba ƙaramin ƙona mishi rai ta yi ba. Saukowa ya daga saman gado yana shashshekar kuka ya ce, "Kuma Allah tun da dai ka kore ni ɗakin su sayar shi ma zan je in kwana." Ya yi magana tare da bubbuga kafar shi ya fice. Sakin baki abban su yana kallon shi har ma ya fice daga ɗakin. Girgiza kai kawai yayi tare da gyara kwanciyar shi. Junaid kuwa bayan fitar shi daga ɗakin abban su, bedroom ɗin su sayar ya wuce kai tsaye. Cikin sa'a ya samu ƙofar ɗakin a buɗe. Hannu ya saka tura ƙofa ɗin sannan ya shiga ciki. Suna ciki sun cika gadon su uku abunsu. Sai faman sharan bacci suke banda mutum guda ɗaya wadda ta rufe idanuwanta tamkar mai yin bacci. Gaba ɗaya Husana ta yaye musu bargon da suka lulluɓe da shi. Dama ita bata iya kwanciyar bacci ba. Zai yi wuya ma ta kwanta ba tare ma da ta faɗo ƙasa ba. Dalilin da yasa suke sanya ta tsakiya kenan, saboda gudun kar ta faɗo.
Serish na kwance a left hand, Husana tana middle ɗinsu, yayin da Jihad ɗin ke a right hand. Saitin inda yake tsaye, hannu ya saka tare da kashe musu hasken ɗakin da Serish ɗin ta bari a kunne. Lallaɓawa ya haye saman gado, gefen Jihad ya kwanta, tare da ja musu bargo ya lulluɓe su duka. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke shi. Tabbas Serish ta ji lokacin da aka kashe musu hasken ɗakin su, amma ba ta yi tunanin ta buɗe idanuwanta ba don ma ta ga wane ne, saboda halin da ta shiga. Zuciyarta ta yi mata daɗi, ga hawaye sai faman shararowa suke yi daga cikin idanuwanta. Babban abin da ke damunta shine wani hali SGR ɗin yake ciki, domin zuciyarta ta ƙi ta yi mata daɗi. Ya yi bacci ko idanuwansa biyu? Ba ta so abin da ya faru, ba ta so ba, sai dai kan ba yadda ta iya, dole ne ta bi umarnin mahaifinta. Da wannan zancen zucin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Junaid fa ya shige cikinsu sai faman sharan baccinsa yake, sun manne ma juna shi da Jihad. Duk a tunanin ta Serish ce. Har da ma ƙara rungumo abin nan ɗin nan abin nan. Wuraren ƙarfe 3 na dare, Jihad ɗin ta yi wani irin ƙwaƙƙwaran juyi cikin bacci za ta gyara kwanciyarta, ai kuwa ta ji an ƙanƙame ta sosai an matse ta. Numfashinta har wani ƙoƙarin ɗaukewa yake yi. Ƙoƙarin janye jikinta ta shiga yi, amma hakan ya faskara saboda riƙon da aka yi mata ba na wasa ba ne. Cikin baccin ta dinga faɗin, "Serish, ki sake ni, kin matse ni, numfashina zai ɗauke." Da ƙyar sound ɗin ke fita saboda throat ɗinta da ke a bushe, maƙogwaronta ya bushe saboda tsabagen damƙa da ta ji. Tun tana ambaton hakan ƙasa-ƙasa har ma ta kai ga ɗaga muryarta, "Serish, don Allah ki sake ni, ba ki ji na ce kin matse ni ba?" Shiru, babu mai bata amsa, da muyin kuwa duk bacci suke. Jihad kuwa tuni ta gama galabaita, hakan yasa ta tattare iya ƙarfinta na ƙarshe ta ingije Junaid daga jikinta. Ya ɗan yi baya, hakan yasa ta samu sarari, hannu ta saka tare da zame bargon ta fiddo da kanta waje tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Zufa duk ya bi ta wanke mata fuska, duk da weather ɗin nasu akwai sanyi, amma kuma kun san mutum yana cikin bargo, komin AC da ke tashi a ɗaki dole ne zaka ji zafi. Matsuwar da ta yi ne ma yasa ta zub da gumi, juyawa ta ɗanyi tare da kallon gefen hannuwan hagunta. Kasancewar akwai hasken electric bulbs ɗin da suka gauraye gidan daga waje da kuma ma na corridor ɗinsu ga na main falo, su ne suka ɗan ba ma ɗakin daman haske duk da an kashe globe ɗin ɗakin nasu. Dama kuma Sirish ta lalata bedside lamp ɗin ɗakin lokacin baya da ta ƙwala ma Harun a goshinsa. Ƙura idanuwa Jihad ta yi tana ƙare musu kallo, gani take tamkar idanuwanta ba daidai suke nuna mata ba. Kamar mutum guda biyu ne kwance a gefen hagunta. Hannunta ta miƙe tare da yaye masu Serish ɗin bargon da suke rufe da shi. Gabanta ne faɗin ras ganin Serish ga kuma Husana baje suna ta faman bacci. Nan take hankalinta ya mugun tashi, wani irin tsoro ne lulluɓo ta. Tabbas akwai mutum guda ɗaya ɓangaren damanta wanda suka kwana rungume da juna a ƙanƙame, wanda ya yi silar taushe numfashinta. Tashin hankali. Kasa juyawa ta yi don mata ga wane ne saboda tsabar tsoro, sai da mata zura hannayenta da ke ta faman kyarma ta lalubo don ta jima inda gaske wani ne kwance a wurin. Sumar kan Junaid ne ta shafo da hannuwanta, a razane ta zame hannuwanta, labbanta na kyarma ta shiga furta, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Daga bisani ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muryar tana kyarma ta shiga kwala masu Serish kira kaɗan kaɗan don ma kada aljanin nan ya farka. "Husana, Serish, Husana, don Allah ku tashi. Mutum mutumi a cikin ɗakin mu saman gadonmu. Ina tunanin aljani ne ya faɗo ɗakinmu don ya cutar da mu. Wayyo Allah na. Babban tashin hankali, aljani a kusa da ni. In ma cutar da su ne ya zo yi, to ta kanta ma zai fara, tunda shi ne a kusa da ita kuma ita ce a kusa da shi." Tuni zufa ta gama wanko mata fuskarta, numfashinta da ƙyar take fitar da shi don ma kada aljanin nan ya ji ya san cewa ma idanuwanta biyu. "Serish, Serish, Husana, wai ba za ku tashi ba? Don Allah ku tashi ku ga abin da na gani a saman gadonmu." Tana magana hawa yana saukowa daga idanuwanta, don ita ta riga da ta sallama wa kanta cewa aljaninta ne, ajalinta ne ma ya zo ɗakin. Duk wannan surutun da Jihad ke yi kaf a kunnuwan Serish wadda ke lamo ta yi Nisa cikin zurfin tunani da take yi. Duk a tunaninta Jihad mafarki take, shi yasa ma take sambato. Wannan dalili ne yasa ma bata motsa ba, kuma ma bata tanka mata ba. Idanuwanta ne kawai da yake rufe, amma idanuwanta biyu likimo kawai ta yi mata. Jihad na cikin wannan yanayi ta ji an aza mata hannuwa a saman waist ɗinta. A wani irin firgice ta fashe da wata iriyar gigitacciyar ƙara wadda ta yi silar tashin Husana daga bacci, hatta Sirish sai da ta razana. A tare suka tashi zaune ita da Husana suna kallon Jihad da ke ta ihun neman agaji. Aiko da Husana da Sirish ɗin da suka ga hannun mutum a saman ƙugun Jihad, a gigice suka duro daga saman gado da gudun gaske har suna tuntuɓe wurin tunkarar ƙofar ɗaki don masu buɗe su gudu. Jihad kuwa sam ta ƙi motsawa, sai ihu take tana kuka. Waɗanda take tunanin cewa ma za su taimake ta, waɗanda take tunanin cewa za su taimake ta su ma sun yi ta kansu. Waɗanda take tunanin cewa za su taimaka mata sun gudu sun bata a saman gado ita kaɗai. Jikinsu sai faman kyarma yake, burinsu su buɗe ƙofa su gudu, amma ta ƙi buɗuwa. Hakan ya sa Sirish watsawa da gudu ta shiga toilet ta ja ƙofa ta rufe. Ganin hakan ya sa Husana tunkarar wardrobe ɗinsu ta buɗe gidan ƙasa da babu kaya sai ba gidan ƙasa da babu kaya sosai a cikinsa sai bedsheet ta faɗa ciki tare da jan murfin wardrobe ɗin ta rufe shi. Kowa ya tsit kansa, kowa ya yi ta kansa kenan. Duk wannan budurin da ake Junaid bai sani ba, domin dai kuwa ba ƙaramin abu ne ke iya tashinsa daga bacci ba shi. Irin mutanen nan ne masu nauyin baccin tsiya. Jan na cikin wannan halin na firgici ta ji ana aza mata kafa a saman jikinta. Firgita da ta ƙara yi ne yasa ta ji ta yi wurgi da Junaid daga gaba da gadon ma daga gadon gaba ɗaya. Ya tafi dama kuma yana dab da bakin gado, ai kuwa ji kake tim ya kundumo ƙasa, kan shi ya bugu sosai saman tiles. Raɗaɗin da ya ji ne ya sa shi barkawa daga bacci, ya fashe da matsananciyar kuka. Gaban Jahan ne ya faɗi ras jin sautin kukan Junaid. Rarrafowa ta yi ta dawo gefen gado tare da ɗan leƙawa don ta tabbatar ma kanta abin da kunnuwanta ke ji. Zaro ido waje ta yi cike da mamaki take kallon shi yadda ka san wani jinjiri ya ɓace. Yadda ka san wani jinjiri ya ɓare. Ya ɓare bakinsa yana kuka. Da ƙarfi ta ambaci sunan shi, Junaid. Dakatawa ya daga yin kukan da yake yi jin an ambaci sunan shi. Wurga idanuwan shi akan Jihad, ya yi mata wani wuri-wuri da ido yana kallonta. Muryar ta na rawa ta ce, "Junaid, dama kai ne, me kake a cikin ɗakin mu?" Cikin shekar kuka ce, "Ni fa zuwa kawai ne don in taya ku kwana." Zuba mishi idanuwa kawai ta yi tana kallon fuskar shi don ma abun ya fi ƙarfinta. Daga cikin toilet ɗin ta jiyo muryar Sirish tana cewa, "Jihad, wai da gaske Junaid ne na ji kin ambaci sunan shi?" A ƙule Jihad ta ce, "Ban sani ba, ku fito ku gane ma idanuwanku. Kuna ji ina kuka ina neman taimako, amma duk kuka watsa a guje kuka bar ni. Yanzu da wani irin da wani mugun abun ne ba Junaid ba. Da Allah kaɗai ma ya san ma me zai biyo baya." Bude ƙofar Sirish ta yi tare da fitowa daga cikin toilet ɗin, Usana ma ta buɗe wardrobe ɗin tare da fitowa daga ciki. Suka tunkari inda Junaid ɗin yake kwance yana faman sauƙi ajiyan zuciya. Sai faman lumshe idanuwa yake saboda bacci da ke a idanuwan shi. Duk da ma ya bugu, amma kuma kun san cewa in har mutum ya bugu yana bacci baya jin zafin sosai. In dai ba wai ya ji ciwo ba ne. Junaid, Sirish ce ta kira sunan shi. Ware idanuwan shi a kanta yana kallonta. "Junaid, me kake a ɗakin mu? Wa ya kawo ka? Anya baka fara shan ƙwaya ba?" Harara ya wurga mata tare da murguɗa mata baki ya ce, "Ban sani ba. Duk kun bi kun takura wa rayuwata, haka nan ma kawai ma ina bacci na kun tashe ni. Laifi ne idan na kwana ma ɗakin ku? Ni ba ɗan uwanku ba ne?" Sakin baki suka yi suna kallon shi. Hussan ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma Daɗi da ya Umar. In ce ka shigo ɗakin mu ka kwanta mana a saman gadon mu, ƙato da kai." Tana kai ƙarshen maganar ta Junaid ya ce, "Idan ma kin tashi ki faɗa ma kaka ƙarewar Daɗi mai kan ƙuruciya kawai." Wannan magana ba ƙaramin fusa ta Husana ta yi ba. Jikinta har rawa yake wurin ɗauko filo daga saman gadon su ta buga mishi a saman fuskar shi. Ko da ganin hakan sai ma ta ɗauko filo ta shiga taya Husana. Jihad ta ce, "Wallahi ni ma ba zan ƙyale ka ba, Junaid, saboda ka bani tsoro, kuma babu kyau ma ka tsoratar da musulmi." Ta saka hannuwa ta ɗauko filo ita ma. Nan fa suka tasa Junaid ɗin kamar ma sun samu jaki, suka dinga jibgar shi da filo. Tun yana yi musu magiyar su daina har ma ya sake fashe musu da kuka yana bubbuga kafan shi a ƙasa.
Tunda ni ma dai in ba kuna son fashe muku da kuka ina ta yi ina ta yi ba. Ni kan gaskiya na gaji Allah. To sai an jima, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.